أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai ikon yi da hanawa, wanda ya ƙaddara haɗuwar mu cikin wannan zama mai albarka na kundin tarihi na iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsarkaka, wanda alhamdulillah, idan ba a manta ba, mun yi tarihin wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mun kammala. Yanzu kuma in Allah ya yarda za mu shiga tarihin mai gidanta, imam na farko a cikin a'imma guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umurce mu mu yi riko da su, mu yi koyi da su, shine Imam Ali karramallahu wajahu, wato Ali ibn Abi Talib. Har yanzu dai ina ga 'yan uwa masu sauraro, za mu fi mai da hankali a ɓangarorin tarihin Imam Ali karramallahu wajahu a cikin wannan littafi namu dai da muka yi tarihin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato shine littafin nan na Tarajumu Ali Baitin Nubuwa na Muhammad Mahmud Ismail Darus Sabuni. Tarajumu Ali Baitin Nubuwa radiyallahu anhum ko salamullahi alaihim. Insha Allah ta'ala za mu yi tarihin Imam Ali kamar yadda muka yi alkawari. Abinda malam ya fara da shi dai shine take Aliyu, Imam Ali naka daban ne. Abinda ya fara da shi shine hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda mafi yawancin masu ruwaita duka da yana da bambanci da lafuza, cewa hadisi ne na Abdullahi bin Abbas, sannan kuma hadisi ne da Abu Nu'aym al-Asfahani ya kawo cikin Hilyatul Auliya. Hadisi ne da kankan ne kan daraja da matsayin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha." Ni ɗin nan ni ne ƙofar ilimi, ni ne birnin ilimi, Aliyu shine kofarta. Ni ne birnin ilimi, Aliyu kuma shine kofarta. Faman arada ilma, duk wanda yake son ilimi, falyatihi min babihi, ya zo wa ilimin ta kofarsa, to a nan ne zai same shi. Don ka'ida, faqidu shay'i la yutihi, wanda bai da abu bai zai ba da shi ba. To Imam Ali mai ilimi ne, gashi mun ji daga bakin mai ilimi, idan shi ya san mai ilimi, Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah ya bashi ilimin da bai ba wata halitta ba, kamar yadda Imam al-Busiri yake faɗa cewa ai shi gaba ɗaya gundarin ilimin ma daga gare shi ne. Laka zatul ulumi min alimi al-ghaibi wa min hali adam al-asma'u. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, laka zatul ulumi, wato tushe zati na ilimi gaba ɗaya daga gare ka ne, ko min hali adam al-asma'u, daga gare ka ne annabi Adamu ma ya san sunayen nan da ya ƙure mala'iku da su. Da haka sai ya zama wannan ainihin babban jagora Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah yake gaya mana iliminsa itlaqan, cewa iliminsa mutlaqi ne, saɓanin ilimin sauran annabawa. A cikin ayan nan ta Suratul Nisa'i, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: "Wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu." Ya Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya sanar da kai duk abin da ka kasance baka sani ba. To kaga da an daga jin wannan aya, to ai magana ta ƙare. Maganar manzo Allah bai san gaibu ba, bai san kaza, bai san kaza ba. To wannan kamar gaskiya rashin kunya ne da rashin ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ce ma lam takun ta'lamu, duk abin da baka sani ba na sanar da kai. Sannan za mu ga ilimin sauran annabawa, Allah yana taƙaice shi da ainihin ɓangare, department. Ana Annabi Adamu dai mun ji suna ya sani, wa allama Adam al-asma'a kullaha. Annabi Dawudu muka ji wa allamnahu san'ata labusin lakum, sulke aka koya masa, ilimin sulke ya sani. Sannan shi kuma Annabi Sulaimana mun ji ilimin wato shari'a aka sanar da shi, ma'ana hukunci, cewa wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaimana. Sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Dawud din har yanzu bayan ilimin sulke da shi da annabi Sulaimana, Allah ya sake tara su cikin wani ilimi, yana cewa ullimna mantiqat tsairi, Allah ya sanar da mu maganan tsuntsaye. Amma fa maganan tsuntsaye da Allah ya sanar da su, maganan tsuntsaye masu rai ne. Amma shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi magana ha da dabbobin da ma sun riga da sun mutu, irin daman nan yankakke, yankakken damo ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yi magana da shi. Irin akuyan nan, ko in ce cinyar akuya ɗin nan na matar nan Bayahudiya ta Khaibara da ta sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama guba, ita ma cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana da ita. Kaga har ta ƙaura daga haiwanu mata koma jamadu. To ƴan uwa, yanayin ganin girma irin na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to shine zai nuna maka irin girman ilimin Imam Ali karamallahu wajhahu. A wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ana darul hikmati, ni ne gidan hikima, wa Aliyun babuwa, Imam Ali shine kofarta. A wani wurin, a wani lafazin, ana madinatul hikmati, ni ne wato birni na hikima, ilimi kenan, wa Aliyun babuwa, Imam Ali shine kofarta. To Allah ka ba mu albarkan Imam Ali karamallahu wajhahu, wanda za mu iso daidai gabar da za a yi magana akan darajojinsa da ainihin matsayinsa. Abu na farko, lamba ta farko, nan ma za mu yi darasi kusan gaba-gaba, kusan gaba 50 za mu taɓa cikin tarihin Imam Ali karramallahu wajhahu. Ismuhu wa nasabuhu, sunansa da dangantakarsa. Huwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, shine sayyidina Ali dan Abi Talib dan Abdul Muttalib bin Hashim dan Hashim bin Abdi Manaf dan Abdi Manaf. Wa ummuhu, mahaifiyarsa sunanta Sayyida Fatimatu bintu Asad ibn Hashim, Sayyida Fatima yar Asad dan Hashim bin Abdi Manaf. Kaga fa yadda ya sake dawowa ya haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bayan ya haɗe da shi ta ɓangaren uba, ta ɓangaren mahaifiya ma kuma duka suna haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi dangin baban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ɓangaren mahaifiya da mahaifinsa Abu Talib da mahaifiyarsa Sayyida Fatima. Wakila aka ce inna ismuhu alladhi iktarat lahu ummuhu, lallai sunan da mahaifiyarsa ta zaɓa masa shi Imam Ali, huwa Haidara bi ha'i sagir, Haidara, wato bismi abiha, cewa babanta ta yi wa tokara Asad ibn Hashim, saboda ainihin irin soyayyar da take wa Imam Ali karramallahu wajahu. Da haka sai ya zama abu da mala ya ce wal haidaratu, an ce haidara huwa al-asad, shine zaki. Summa ghayyarahu abuhu fasammahu aliyan, sai babansa kuma ya canja ya ce a Aliyu dai sunansa maɗaukaki. Wa huwa aslun Hashimi min abawaini hashimaini, shi dai asalinsa ba hashime ne daga iyaye kuma hashimawa duka. Fattama'at lahu khulasatu sifat, sai wasu wato dunkulallun sifofi suka ainihin taru masa, Allah shi ta biha hadhihi al-usrati karima, na ainihin wanda ake sifanta wannan ainihin family masu daraja da shi. Wa huwa nabl, shine kaifin basira da wayo, wa shaja'a Da rashin tsoro, jarumta, wal muru'a, da mutunci, wazzaka, da kaifin basira, ƙwaƙwalwa. Shi nabalun nan ana cewa alkhairi mai yawa, ma'ana kyauta da ainihin badawa. Zaka'u kuma kaifin basira. Wal mumayyizatil jasadiyya, sannan da ainihin bambanci ma na jiki saboda kyawun sura ta jiki kenan. Saboda a cikin wannan dangi ne aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lamba ta biyu ita ce alqabuhu, laquban Imam Ali karamallahu wajhahu. Na farko dai ana masa laƙabi da al-imam, jagora. Na biyu ana masa laƙabi da shahid, shahidi, saboda shahada ya mun san ainihin kashe shi aka yi shahidan. Wa asadul islam, cikin laƙubansa ana masa inkiya da zakin musulunci, ma'ana ana masa laƙabi kai da zakin musulunci. Wa haidara, ana masa inkiya da zakin zallama. Wal murtada, ana masa inkiya da yardajjen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na sirri to zaka ga Imam Ali ya san shi, ya ishe mu dai shi ya ba da rayuwarsa fansa ga manzon Allah, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amirul mu'minin, sannan cikin sunayensa ana kiransa da amirul mu'minin. Wal wasiyu, ana kiransa da ainihin alwasi, wanda a manzon Allah yayi wasiya a yi riko da shi, yayi wasiya cewa duk wanda na yadda ni shugabansa ne to Imam Ali shugabansa ne. A kila aka ce li'anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil khilafati, malai ya ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya na cewa ya zama halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a bayansa. Kunniyatihi, alkunyarsa, ana masa alkunya da Abul Hasan, baban Hassan, ma'ana ana haɗa shi da ɗansa na farko Imam Hassan. Wa Abul Husaini, ko kuma ana masa inkiya da baban Husaini, baban Imam Husaini. Wa Abun Nuraini, ko kuma a haɗa Imam Hassan da Imam Al-Husaini ɗin sai a kira su da Nuraini, haske guda biyu, tunda daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka fito, ma'ana Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan wa Abu Turab, ana masa inkiya da Abu Turab. Kaga shi Sayyidina Usmanu Zunnuraini ne, shi kuma Sayyidina Aliyu Abun Nuraini. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ba mu albarkacinsa. Mauliduhu, lamba ta huɗu shine haihuwarsa. Wulida fi dakhilil Kaaba. Kai ka ji wani tarihin da babu kamar sa. Imam Ali an haife shi ne a cikin ɗakin Kaaba, cikin ɗakin Kaaba aka haife shi. Fi yawmil jum'ati, ranan Juma'a, fi rabi ashara min shahri Rajab, wato 14 ga watan Rajab, sanata 30 min amil fil, shekara 30 da yin yaƙin giwa. Shekara 30 kenan da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah yana ba Imam Ali shekara 30. Qabla bi'thatir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bi ashri sinin, da shekaru 10. Li'anna sinnahu waqta da'wa kana yuqaribu 10 sanawat, saboda shekarunsa lokacin da ya fara ainihin taya manzon Allah kira zuwa ga Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kai shekaru 10. Wasu ce ya shiga musulunci na da shekara 8 ne, kaga ya doshi 10 ɗin kenan. Ma'ana a daidai lokacin da Allah ya kawo wannan addini ya ba da dama wato a ainihin aiki da shi. Mala ya kawo mana wani ilimi ya ƙara fayyace mana a cewa akwai abubuwa biyu da Laraba suke aiki da shi, ana kira laƙabi, ana kira alkunya. Ya ce allaƙabu, in an ce laƙabi, kullu kalimatin tadullu ala madhin aw zammin. In an ce laƙabin mutum, alƙabuhu da muka karanta, shine dukkan ainihin wato kalma da take nuna yabon mutum ko zaginsa. Ana samun laƙabi mai kyau kenan, kaga ya zama yabo. Ana samun laƙabi mara kyau, ya zama zambo kenan. Amma kunyatuhu, alkunyarsa shine kullu ma budi'a bi abin aw ummin, duk abin da aka fara shi da uba ko uwa, abuwa ne, yawwa, to wannan alkunya kenan. Wannan ita ce haihuwar Imam Ali karamallahu wajhahu, watan Rajab, 14 ga wata, shekara ta 30 daga yaƙin giwa, wato shekara 10 kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nash'atuhu, rayuwarsa. Kana Aliyun, Sayyidina Ali, Imam Ali ya kasance asgaru abna'i abawaihi, shine mafi ƙarancin shekaru a wurin ainihin iyayensa, ma'ana Sayyida Fatimatu bintu Asad ibn Hashim da kuma ainihin wato Sayyiduna Abu Talib. Wa inda ma asaba al-qahtu Quraishan, yayin da fari ya samu Quraishawa, aka shiga wani yanayi na yunwa da wahalar rayuwa, aka zan Nabiyu sallallahu alaihi wasallam Aliyan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓi Imam Ali an abihi, wurin babansa, wato li yukhaffifa takalif al-hayat, don ya dan rage masa ɗawainiyar rayuwa. Fa awadahu tafdilu nabi sallam lahu bil hubb, sai wannan canji da manzon Allah ya masa, sai wannan ainihin karɓa da manzon Allah ya masa, ya zama masa sanadi ne na fifiko da soyayya. Wa dhalla atharu hadha al mahabbati baqiyan fi nafsi jami'a atwari hayati. Ana wannan ainihin karɓansa da manzon Allah sai ya zama soyayya ta shiga tsakanin Imam Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, soyayya ta shiga tsakanin wato Abu Talib da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, har tsawon rayuwar Abu Talib har ya koma ga Allah yana tsaye a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, komin daɗi komin wahala. Wa kana numuhu sabiqan li numuwi amsalihi fil fahmi wal qudra. Lallai Imam Ali ya kasance tashinsa ya gabaci fiye duk da dukkan ainihin tsararrakin sa wurin fahimtar abu da ainihin ƙarfi iko wurin gudanar da dukkan abun da ya sa gaba. Saboda li'annahu adraka fi sigarihi shay'an min ad-da'wati nabawiyya, saboda shi ya riska daga tashinsa wato ainihin kira ta annabta, wacce allati yas'abu fahamuha ala amsalihi, wanda duk irin masu tsararrakinsa shekara 10, shekara 8 ba za su yi fahimtar me ake ciki ba. Abun na gargajiya ma da ake ba san shi ba tukunna, balle wani wanda zai zama zai kore na gargajiya. Amma shi sai zama daman bai taɓa yin gargajiya ba, shi yasa ma ake masa inkiya da karramallahu wajahu, saboda shi bai taɓa yi gunki sujada ba. Fa kana lahu mazaya at-tabkir fi numuwi wa mata'ibihi, ya kasance yana da ainihin darajoji cikin wannan sammako da ya cikin addinin musulunci, da ainihin rayuwa da girma da ya yi da dukkan wahalhalu da ya sha cikin wannan addini. Kaga dai ya ishe mu an haife cikin ɗakin Ka'aba, ya tashi ya rayu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qad fataha ainihi alal islam. Haƙiƙa Imam Ali, kamar yadda Malai ya faɗa, ya ce ya buɗe idanuwansa ne a cikin wannan addini namu na musulunci. Wa karrama Allah wajahu, Allah ya ƙara girma fiskarsa, bi adami sujudi lil asnami, saboda shi bai taɓa yi gunki sujada ba. Li'annahu tarabba fil baiti alladhi kharaja minhu da'wati al-islamiyya, domin shi ya fito ne a gidan da a nan aka rene ma addinin musulunci. Duk wani wanda ya samu addinin musulunci ma to daga gidansu ya gani. To kaga wanda ya zo ya ce Imam Ali ya fita a musulunci, to kaga fa shine dama sai bai shigo musulunci ba. Fa Arafa al-ibadata min salatin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya koyi ibada daga sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake zaune a gidansa. Wa zawwajatuhu tahira, da ainihin matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wato mai tsarkin nan na Khadija. Wa jumi'at bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam qarabatun mutada'afa, kuma sai ya zama wato kusanci ya ƙara da ainihin dangantaka sun haɗu sun ninninku tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ainihin soyayya mai kankamewar juna. Don haka fa ummu bi atfihi wa birrihi, fala ajaba an yakuna bainahuma hadha al-hubb alladhi yanzuru min yundaru mithluhu. Sai ya zama soyayya da jin juna da ainihin shaƙuwa da juna ya tabbata tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Wa yarjahu annahu aslama fi nahwi al-ashira min umri. An dai firin jayarwa cewa ya musulunta ne tun kafin ya kai shekaru 10, kusan shekaru 10 shine 8 kenan. Wala mai shi annabi sallallahu an ya'uda tifla sagira an yakfi sirran an abihi. Yace don haka annabi sallallahu alaihi wasallama bai ainihin ɓoye wannan sirri ba, ma'ana ya san shi Imam Ali a shekaru ne ake ganin sa kaman ƙarami, amma fa a ƙwaƙwalwa da fahimtar me ake tafiya babba ne. Da haka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi bai ɓoye masa komi ba.
Da haka sai ya sanar da shi wannan addinin musulunci, kuma ya nemi taimakonsa, ya karɓi addinin musuluncin nan tun rana ta farko. Da haka ya tinkari wannan addinin musulunci da ainihin ƙarfi ba tare da wani kokonto ba. Daman bai san ma wani addini ba. Falam ya'rif ad-din al-jadid asdaqu islaman, ba wani ma addini da ya samu na tsohon ma da ya riƙe. Da haka shi wannan sabon da kafiran suke cewa sabo, da haka shi sai ga sabon daman shi ya samu, shi ya samu. Wala amaka imanan minhu, kuma ba wanda ya kai shi ainihin zurfafawa cikin imani. Bal bari ma yumkinuna an naqula inna dubiya ala al-islam, cewa shi kawai an gino shi ne gaba ɗaya cikin addinin musulunci. Gaba ta shida a gurguje, wasfuhu, sifanta Imam Ali karramallahu wajahu. Imam Ali ya kasance mai matsakaicin tsawo ne, amma dai ya fi karkata zuwa ga gajarta. Wato yana da ɗan duhun launi kaɗan, mai kyakkyawan fuska ne, mai ainihin wato yawan murmushi ne, mai yalwatattun idanu ne, baƙin baƙi ƙirin ne, farin fari ne tas. Yana da ɗan ƙaramin hanci, anfuhu sagirun ƙasirun, ɗan gajeren hanci fari, ɗan gajeren hanci gajere. Aslau mubayyadur ra'si, sannan yana da kaman ɗan rashin gashi haka ta gaban goshinsa. Yana da ainihin wato yana da ainihin yalwar gemu, kuma lafiyayye, ya yi kyau, ya yi lib-lib. Kai ka ce idan ka ga ainihin wuyan Imam Ali, za ka ce wata azurfa ce saboda kyau. Mai ainihin yalwan kafaɗu ne, sannan yana da ainihin yalwan kayi, yawwa, da ƙasusuwa, ma'ana za a gan shi gaba-gaba ne, mai manyan gaɓɓai ne. Ba wai wani kumama ba ne dukur-dukur yana ainihin dunƙule, a'a, kyakkyawa ne. Duk inda kyau ya kai kyau, Imam Ali wato ya kai shi. Da haka mai manya-manyan zira'ai ne, mai ainihin manya-manyan tafi ne, sannan kuma mai ƙiba ne da Imam Ali karramallahu wajhahu. Duk kuma yanayin ƙiban nan tasa da manya-manyan gaɓɓan nan nasa, gaba-gaban nan, to fa ya kasance a wurin idan zai tafi yaƙi, wato wa idza masha ilal harbi asra'a muharwalan la yahtammu bi aishi. Idan zai tafi yaƙi yakan tafi ne da sauri, baya damuwa da komai. Sannan a taƙaice ya tamayalu fi mishiyatihi ala nahwi ma yuqaribu mishiyatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wurin tafiya an ce tafiyarsa ta fi kama da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taqawahu wa zuhuduhu, wato jin tsoron Allahnsa da kuma gudun duniyarsa, wanda wannan shine babban tanadi kuma shine sirrin rayuwa. Duk wanda ya rayu ba tsoron Allah, babu gudun duniya, to fa rayuwa tana cikin garari, rayuwa ba ta yi yadda ake da buƙata ba. Imam Ali kana ittaqillaha fi qawlihi wa amalihi kullu taqwa. Ya kasance na jin tsoron Allah a cikin dukkan zartukansa da ayyukansa, cikin gamewar tsoron Allah. Fala yanharifu an tariqil Islam, baya ainihin kaucewa hanyar musulunci li gardin khasin, don wata buƙatarsa, irin dai yadda aka samu yanzu masu ɓarna addinin nan. Don daman Imam Zarnuji yana faɗa cikin littafinsa Ta'limul Muta'allim, yana cewa mutum biyu su ne matsala a addini, wanda su ne kuma suka fi yawa a yau. Ma'ana daga jahilun mutanassikun sai alimun mutahattikun. Wato jahili da ya ɗauki ƙarya ya riƙe, ya ɗauka gaskiya yake, addini yake yi. Da kuma ainihin malamin da ya san gaskiya ne, amma kuma akwai wata maslaharsa, kwangila yake yi na Yahudawa maƙiya addinin musulunci, sun ba shi kuɗi ne ya zo ya ci mutuncin manzon Allah da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya toshe hasken musulunci amma da musulunci. Saboda ai itace wato ba a iya sara shi sai da itace ɗan uwansa. Lokacin da aka yi gatari itace ta kuka, gatari ya ce a kwantar da hankalinka, sai an haɗa kai da ɗan uwanka itace za a ainihin cutar da kai, amma ni kaɗai ni gatari ba zan iya saran ka ba. Amma an haɗa ka da ɗan uwanka itace, shikenan aka yi ruwan gatari, aka ainihin sa ƙotan, aka sa ruwan gatari a cikin ƙotan ƙota, shikenan sai ka ga itace ya sare itace, ko gatari ya tara itace, ya sare itace, amma da ainihin gudumawar wato itace ɗan uwansa. Da haka shi don Allah yake addininsa, Ba wai don wata buƙata ba, ba kuma da jahilci ba, tunda mun ji daman ƙofar ilimi ne. Wala khawfa min ahadin, Imam Ali baya addinin sai don tsoron wani, a'a. Wa kullama zayyanu lahu tahawuna fi amri ad-dini rafadahu rafdan qati'an. Duk lokacin da ya ga za a masa wani abu na reni da kaskanci a cikin sha'anin addini, sai ya yanke jikinsa kawai ya bar wannan sha'anin abun. Yawwa, kamar dai yadda muka ga ya haƙura ga barin shugabanci har sai da ya zama maimakon shi ne na farko, ya zama shi ne ke zo a ƙarshe. Wa kana yubdilu alkhayra alladhi yarahu ala alkhayri alladhi yarahu an-nas. Ya kasance yana fifita alkhairin da shi ya tabbatar wannan abun alkhairi ne akan abun da su mutane suke ganin alkhairi ne. Ma'ana, kaga shi tunda yana da ilimi, da haka idan ya samu fahimtarsa, to yakan tsaya ne akan fahimtarsa. Wa kana yuti al-haqqa liman yastahiqu, ya kasance yana ba da haƙƙi ga duk wanda ya cancanci shi. Na'am. Wa in kadhiba alaihi wa azahu, ko da ko yana masa ƙarya kuma yana cutar da shi. Shi ba abin da yake duba, kai yana duba wannan haƙƙin naka ne ya ka cancanta da shi, to zai ɗauka ya baka. Wa kana yashtahil ibada, ya kasance yana sha'awan ibada, ka annaha riyadatun turihuhu, kai ka ce wato wani irin ainihin abu ne da yake sa masa hutun zuciya. Wana wani abu ne da ake sabawa da shi da yake sa hutun zuciya. Walaysat amran maktuban alaihi, bai ajiye cewa ibada yana yin ta ne a matsayin dole dole tilas ba ne, a yana yin ta da shauƙi ne da daɗi, irin abin da zaka ji kana yin sa ne saboda shauƙi da daɗi, ba wai akan tilas bari in yi huta ba, a'a, bari in ji daɗi ne. Wa kanat jabhatuhu ka annaha rakbatu ba'irin, wato idan kaga goshin Imam Ali saboda ibada, kai ka ce gwiwar raƙumi ne, min kasrati sujudi, saboda yawaita sujada. Wa kana azhadul khulafa'i fi ladhati dunya, Imam Ali ya kasance shine mafi gudun duniya a cikin dukkan halifofin da aka yi kafin shi guda uku nan, Abubakar da Umar da Usman. Wa talabil hukmi, da neman ainihin shugabanci. Wa rafada, Imam Ali ya ƙi ma an yanzila fil qasr al abyad bil Kufa, wato ya ainihin bar al qasr al abyad a Kufa, tabdilan lil masakin, saboda ainihin kiyaye haƙƙin miskinai, allati yaskunuha al fuqara, tabdilan lil masakin, wato domin kiyaye wuraren zama, allati yaskunuha al fuqara, wanda talakawa suke zaune. Gashi yana gidan gwamnatin, amma duk talakawa ne a sauran ɗakuna ɗin. Da haka saboda idan ya bar gidan za a kori wannan talakawan, Imam Ali sai ya kwammace gare ya ci gaba da zama wannan gidan. Wa qala anhu Umar bin Abdul Aziz, har Umar bin Abdul Aziz ma ya faɗa kan Sayyidina Ali, ya ce azhadun nas fi dunya, ce ma bari ya mana ta masu hankalin, ban ba za mu ce mahaukaci ba, wannan magana da ya faɗa ta masu hankali ne. Yace wanda ya fi kowa hankali a duniya, ya fi kowa gudun duniya a cikin mutanen duniya gabaki ɗaya, wato azhadun nas fi dunya Ali ibn Abi Talib, wanda ya fi kowa gudun duniya a cikin mutane baki ɗayansu, ba ma cikin iya halifofin da aka ambata ba, shine Imam Ali karamallahu wajhahu. Allah ba mu albarkacinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin masoyansa. Za mu ji dai hadisai nan gaba insha Allah ta'ala da suka yi magana kan girmansa da matsayinsa cikin wannan addini namu na musulunci, da kuma irin tsayawarsa da gudumawarsa da ya bayar wurin ainihin gina wannan addini namu na musulunci har ya kai inda muke ganinsa yanzu. Kawai an yi komai da komai sai dai mora. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah ya ƙara albarka ga Safinatun Najati ƙarƙashin jagorancin Imam Al'alawi. Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma ainihin sauran jagororinmu na wannan jiha tamu ta Gombe mai albarka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana soyayyan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana da imani. Damuwoyin da matsalolin mu, Allah subhanahu wata'ala ka yaye mana su alfarman iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها ورسل المستضعفين فيها اقض لنا حوائجنا وحوائج الذين جعلونا وسيلتنا كل من أوصانا بدعائه يا رب العالمين. نادي علي مظهر العجائب تجد عونا لك في النوائب، كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، بنبوتك يا محمد، بولاتك علي يا علي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.